Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alin wannan majamu'a Ramlu wal Kaffi, ina mana barka da wannan lokaci. To insha Allah rabbi ga wani bayani da zan gabatar yanzu, wanda daga ƙarshe dai insha Allah rabbi zan ba mu wani sirri na ban al'ajabi. To kamar yadda ake gani wannan takarda na sa Marifatun Nafs, zan mana ƙarin haske ne akan mu almajirai da muke cikin kowane dandali, dukkan group ɗin da muke. To wannan kaman ankararwa ne da ƙarin haske. Da yawan mutane sukan neman jalabi su yi aiki baya yi, ko kuma su nemi tasirifi su yi tasirifi baya yi, ko kuma su nemi mallaka, ko su nemi firaku sai a yi sai a ga ba a dace ba, ko ba ka ba. Bilhassali ma akan abun da ya shafi layin tasirifi, mutane sukan yi ba su ganin ijaba, wasu kuma sai su ce a musu kuma a musu, wasu an musu tsakani da Allah ba su ganin dace, wasu kuma daman kamar yadda na yi na sha faɗa cewa a nan social media wasu ba almajirai ba ne, sukan shiga rigan almajirai ne sai ya dawo sun cutar da mutane, sai ya dawo ana yi wa almajirai kallon gabaki ɗayansu mayaudara maciya amana. To abin da yake faruwa shine lallai abin da ya kamata mutum ya sani shine zan kawo wani hadisi da Imamuna Ali karramallahu wajhahu yake cewa man Arafa nafsahu faqad Arafa rabbahu. Wannan hadisin ina na sha faɗan shi. Imam yake cewa duk wanda ya san kansa to haƙiƙa ya san ubangijinsa. Mutane da yawa suna neman tasrifi, shine ƙarfin abun da yasa zan yi magana nan. Ba wai babu tasrifi ba ne a doron ƙasa ba, akwai tasrifi, amma zaka haɗa malamai 50 da ƙyar ka samu guda uku wanda suke tasrifi tsakani da Allah. Sauran wasu suna yi, wasu tsakani da Allah ne, amma sai a yi bai dace ba, ba a samu dacewa ba. Ba wai sirrin ne ba shi da kyau ba, akwai dalilai ne wanda da a ce yadda ake neman tasrifi a doron ƙasa haka ake yin sa ake samun dace, to da kowa mai kuɗi ne yanzu. Abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya taskace shi ya damƙa wasu daga cikin bayinsa. Imam Muhammad Baqir yake cewa duk annabawan Allah an ba su ismullahi azam guda ɗaya ne da shi suke aiki. Shi kuma sai yake cewa to mu kuma jikokin manzan Allah, shi kansa manzan Allah an ba shi ismullahi azam aƙalla an ba shi kala 73, wanda shine za ka ga in annabi ya yi wa mutum umarni shikenan to Allah ya lamunce. Wato ismullahi azam, in nace ismullahi azim na san kowa masani ne a wannan layin, ko ba haka ba? To gaskiya abun da yake faruwa mutane, ba zan ce kar a nemi tasrifi ba, za a nemi tasrifi saboda abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya sauke, amma dai samun nagari ko kuma mutumin da zaka nema a gare shi ko ya maka ya riƙe amana, to amanar ne ta yi wuya cikin mutane. An fahimta? Shi yasa nake wannan magana. Abin da fi dacewa da mutane shine lalle mutum ya dawo ya san kansa ne tukunna. In mutum yana addu'a baya ganin ijaba, ko mutum yana da buƙata a gurin Allah, ko mutum yana son yayi arziki, a tasrifi ana kashe kuɗi ba a kashewa ba. In kana son kai arziki to ya kamata ka san wace hanya ce zaka bi don kai arzikin. In kana da hanya, wace hanya, akwai hanyoyi da ake bi a gane wane inda zai bi hanya kaza da kaza da kaza zai iya yin arziki. To me zai tabbatar da haka? Bincike ne yake nunawa. Amma ka zanna ba a ma bincike a rayuwarka ba, baka san me ke damunka ba, baka san me ne baya damunka, baka san me ya dace da kai ba, baka san sunan Allah da ya dace da kai ba, baka san yaushe ya kamata ka tashi kai addu'a ba, kawai kuma kullum kawai kana abu gaba gadi, to ina zaka je? Sai mutum kullum ka ji wane ya nemi tasrifi, wane ya cuce shi, wani ma malami kaza ma ya cuce shi, wani ya ce. Akwai waɗanda in ka ba su kuɗi sai su maka wani abu. Akwai wata hikima da ake na almajirai, sai a cire kuɗi a cikin. Akwai wanda ya turo min wani bidiyo ya ce min yana neman sirrin janzeba. Na ce masa ina da shi, maganan gaskiya na ce masa ina da shi. Sai ce to amma zai bani wani ajaibu kaza kaza. Ya turo min bidiyon, ya sa ruwa a kofi, ya cire kuɗi a cikin ruwan. Haka ne, na gani kuɗi sun fita. Na ce masa ok wannan ne, ni ma sai na masa wani abu, sai na cire masa, sai na tura masa. Sai na ce wannan ka ai ni ma ba wai ban sani ba. Akwai abubuwan da ire-iren haka ne ake rinjayen mutane, sai su yi tsammanin za a musu sirri da gaske, sai a cuce su. Sakamakon me? Sakamakon rashin aminci. Da yawan mutane kawai suna son kuɗaɗen hannayen mutane ne. To Tunda haka ta dawo hanya ce mai wahala, me zai hana ka san me ya dace da kai don ka samu sauƙin rayuwa in ma baka samu tasirifi ya tashi maka ba? Ka san kanka, ka san wace hanya ya kamata ka bi, ya yanayin taurarinka, ya yanayin tafiyarsu, mene yake dacewa da su, kai ɗin mene tauraronka, mene ya kamata kake yi. In roƙon Allah za ka yi, kai almajiri ne, wace hanya ya kamata ka bi? Akwai in duk da ma sai an bincika ne, akwai mutumin da in an binciki rayuwarsa fa, in an ga yanayin wannan ɗin shi ko in yana da matsaloli a jikinsa ne, ana faɗa masa, in an magance matsalolin komai tafi lafiya. Na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba kwa bi na bashin rantsuwa, kuma ban rantse don ku yarda da maganan da zan faɗa ba. Na rantse ne kasatan liwajhillahi, saboda mahalicci na na rantse. Wallahi idan ya ɗaga hannu yayi addu'a, in ya tashi a gurin, wallahi tallahi ba zai tashi a gurin ba sai buƙatar ta biya. Kuma wallahi kai ba annabi ba ne, kai ba wani to ba zan ce ba waliyin Allah ba saboda ban san ka ba, amma dai na san kai ba annabi ba ne, tunda a zamanin yanzu dai babu annabi. Kai ba annabi ba, kai ba wani mursali ba, amma a nan take za ka ga buƙatar ka ta biya. Me ya kawo haka? Sanin dokar da Allah ya sharɗanta. Da Bature ya yi waya, ya yarda in za ka yarda cewa in za ka yi kira sai ka sa kuɗi. Bature ne ya faɗi, kuma ka yarda ka bi. In za kana son ka yi mu'amala da ita ko WhatsApp ko kallo a waya ko ka ji waƙa ko me, sai da caji, sai da dukkan wani abun da ake buƙata, ka yarda ka aminta. To sai rayuwarka ne Allah bai kai ya tsara maka ba kai? Dole ne Allah mu ma ya tsara mana, in mun bi kaza da kaza da kaza za mu samu sauƙin rayuwa, in ba mu bi ba ba za mu samu sauƙin rayuwa ba. Kaman ko da a auratayya ne, aure kawai yana mai da ɗan adam wani abu. In kai aure ka auri matar da ta dace ka aura, wallahi tallahi biliyoniya ma he ka dawo, ba wai miliyoniya ba. Kuma komin ƙanƙantan sana'ar da kake, ko almajiranci kake, ko zaman banza kake, sai Allah ya dalilin da za ka samu wannan abun ya haƙaƙa daga gare ka. Saboda me? Allah baya abu gaba gaɗi, dole he da sanadi. To idan ka dawo ka samu mata wacce ta dace da kai, sannan wasu sukan samu matar da ta dace da su aure, a ce musu aure akwai alheri. Wasu ana musu bincike a ce auren su akwai alheri kaza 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 kaza, he dawo ayi auren kawai ka ga mutum he fama yake da ɗan karen uban talauci. Ƙarhenta ma abun ya ƙaru, kuma ya ce malam wane ya ce masa, saboda ƙarhenta shi kansa malamin da ya masa binciken shi ma bai gane ma me yake yi ba. To bincike hanyoyi da daman gaske ake bincike malam. A nemi malamai su maka bincike. Ba na ce mutum ya mini magana ni na masa bincike ba, don ni ba ko da yaushe nake da lokaci da zan tsaya na yi wa mutum bincike ba. Shi yasa bilhassali mutane da yawa sukan mini magana a nan WhatsApp, sai su ga ban kula ba, ko wani ya kira, wani za ka ga min miss call biyar ya kira a waya ban samu na ɗaga, saboda ina da uzuri na almajiranci, ina da uzuri na ƙashin kaina, ko ba haka ba? Yauwa, amma in mutum ya yi magana har ya ga Allah ya amince masa na samu na ɗaga ko mun yi magana WhatsApp, to shikenan duka ba matsala. Sannan duk wanda ka aminta da shi zaka bashi akan ya maka bincike, to ya maka bincike tsakani da Allah, kuma ya dawo ya san me yake, ba wai binciken shaka tafi ba. Akwai binciken da ake yin kawai laga-laga farar kawai an yi an gama kawai. Za ga wani in an yi, ko da a nan ma ina gani a wani group in an turo ƙasa, misali ramli, wani ya ta magana ya ta magana, he dariya kawai ya kama ni, saboda kawai in ka ji ka san kawai ana da wani abu daban ne, shirme kawai ake yi. Yana da kyau ne mutum in yana son ya koyi abu to ya nemi ahalin abun su koya masa, ba wai ya yi karan tsaye a ciki ba. An fahimta? To haka zalika in kana son sanin kanka, to ka nemi masana abun ne su bincika maka don ka san kanka. Ni hanyar da nake bi nakan yin bincike, nakan yin hanyoyi da dama. Aƙalla nakan yin bincike nau'i kashi huɗu zuwa biyar. Amma ko ta babbar hanya da nake bi wanda ina gode ma Allah akan kullum, kuma ina daɗa gode masa, duk ran da Allah ya sa na yi wannan binciken, to ban taɓa samun kuskure ba har rana mai kamata yau. Sai dai wanda na faɗa wa amsa, wala Allah ya dawo hakan bai masa daɗi ba a lokacin, kuma dolensa dai daga baya sai ya gaskata. Ko da ku bai kira ni ya faɗa min ba, ina da tabbaci da yaƙinin sa ya gaskata. Don da haka na sha in yi wa mutane, in ɗora su a hanyar da ta dace. Aƙalla dai na akwai lokacin da na ce zan yi wa mutum 30 bincike, kuma na musu bincike, na musu abun da ya dace daidai da matsalolinsu. Kuma wallahi tallahi na sani in an raba su gida biyar, to kashi uku da rabi yanzu hakan nan matsalolinsu ta gushe. Sai dai ɗaya da rabin ne su kuma daman su ma nasu na nan tafi. Amma daman ba wai ni ne mai biyan buƙatan ba, ni dai zan musu abun da na gani na matsalolinsu ne.
Ina kuma roƙon Allah, Allah ya ƙara biya musu buƙatar su fiye da yadda suke tsammani a gare ni. Yau don ba ƙarfi na ba ne, ba hikima na ba ne, yi ne na Allah. Fa insha Allah wannan takaitaccen bayani kenan. Sai magana da na ce na sirri da zan bayar shine, idan mutum yana cikin wani hali zai yi wurdin Yasari 70,000, in son samu ne a yi shi a zama ɗaya. To idan aka yi, insha Allahu rabbi zai samu alheri mai ɗumbin yawa. Kuma son samu idan mutum ya yi kafa 70,000, to ya sake maimaita wani 70,000 ɗin, sai yake haka 70,000, akalla ya samu 70,000 70 sau bakwai insha Allah. Allah samu dace. Daga ɗan uwanku Musa Muhammad Abba Muhaddasa, mai lamban waya 09031614201 insha Allah. Fatan alkhairi.